A jiya mun tuke karatunmu ne a inda Allah Maɗaukakin Sarki yake zargin wani jinsi na mutane waɗanda suka riƙi son rayuwarsu ya kasance shine abin bautarsu, ba su da abin da suke girmamawa ko ba su da abin da suke darajantawa face abin da ya daidai da hankalinsu. Ba su gaskata nassosan Alƙur'ani, bugu da ƙari ba su gaskata nassosan sunna, matsawar dai ba su yi daidai da hankalinsu ba. To shine Allah Maɗaukakin Sarki yake zargin su a cikin wannan ayar, har yake faɗin cewa ya sanya wani marfi a kan zukatansu, ya kuma sanya wannan marfi a kan kunnuwansu, ba su jin magana kuma magana ba ta amfaninsu. Sa'annan ya sanya wata yana ga idanuwansu, ba su ganin gaskiya balle ta amfane su. To duk wanda Allah ya ma haka, babu shakka babu wanda yake shiryar da shi face Allah. Sai ran da Allah ya so sa'annan ya cire wannan yana sai ya musulunta. To shine ana Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da siffanta irin waɗannan mutanen. Yake cewa wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masu irin wannan aƙidar ta biyar son rayuwarsu, wa ƙalu kuma sun ce ma hiya illa hayatuna duniya, babu wata rayuwa face wannan rayuwar tamu ta duniya, na mutu wa nahaya, a cikin duniyar muke mutuwa, sa'annan a cikin duniyar ne muke rayuwa. Su a tasu fahimtar idan mutum ya mutu ba a tayar da shi. Da ka yi wannan rayuwar ka kammala ka mutu shi kenan ka zan babu, kamar yadda can da ba a yi ka ba, haka ma yanzu ka zan babu ka, ba za a da kai domin hisabi ba. Wanda babu shakka wannan zancen nasu bincike na kimiyya na zamani ya ƙaryatar da shi, domin ko bincike na kimiyya ya gano cewa wannan duniyar za a waye gari ta ƙare, idan ta ƙare kuma za a tayar da matacci. Har ma malaman kimiyya sun gano cewa azabar da ake faɗi ta ƙabari gaskiya ce. Mutane idan sun mutu ana musu azaba a cikin ƙaburburansu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisan shi tabbatacci ya tabbatar da cewa azabar kabari gaskiya ce. Idan muka ɗauki littafin Sharhu Usuli Itikadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Limamun Lalaka'i, za mu ga ya tattara hadisai da asarrai masu yawa waɗanda suke tabbatar da cewa azabar kabari gaskiya ce. Da yau malaman na kimiyya bincikensu ya kai su da biyar diddiƙinsu da tonon silili ya kai ga sun gano cewa akwai azabar kabari, har ma sun ɗauki sauti na wasu kaburbura wanda suka yada wannan sautin a kafafi na yada bayanai daban-daban. Gashi ana jin harguwa, ana jin kuwa, mata da tsofaffi da dattijawa da samari ga sunan harguwa kawai suke yi. Tun lokacin da aka turbuɗe su suke harguwa, ko ba za su bar harguwan ba sai duniya ta tashi. To ashe kun ga cewa babu rayuwar lahira, wannan magana ce wadda take ba ta kai ga magana ta iska ba.
To duk da haka, mafi yawan Yahudawan duniya a yau babu abin da suke ƙoƙari face su cire mutane daga dukkanin addinai, su aza mutane bisa ga abin da ake kira secularism. Idan mun ce secularism, shine tsari wanda ke babu addini a cikin shi. Ya kasance kowane ɗan adam duniya ita ce himmashi, duniya ita ce gaban shi, babu addini, babu Allah a cikin tsarin kowane ɗan adam. Wannan shine gurin Yahudawa a yau, wanda babu shakka sun kusa su cimma gurinsu. Domin ko yau idan muka duba, za mu ga idan kai ɗan kasuwa ne, duk da yake kana tinƙahu da musulunci, idan an ce ina musulmi, kana cikin sahun gaba. To amma sai mu ga a tsarin yadda kake gudanar da kasuwancinka babu Allah a ciki. Domin ko ba ka kiyayewa da dokokin Allah, za ka ci riba baka damu ba. Alhalin manzon Allah ya ce laifin wanda ya riba yana da ƙofofi 73 na zunubi. Ƙaramar ƙofa daga ciki waɗannan ƙofofin, laifin da ke ga ƙaramar ƙofa shine laifi wanda ya zina da mahaifiyar shi. Don shi ne Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wallahi da ya ci riba sau ɗaya, gwamma ya je ya zina sau 36. Wannan zancen Abdullahi bin Mas'ud ne, sahabin da annabi ya mashaida da karatu Alƙur'ani. Man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'hu ala qira'ati Ibn Ummi Abdin. Sahabi ne ɗaya daga cikin huɗu ɗin da annabi ya ce ya bar ma duniya mutum huɗu su karantar da su Alƙur'ani. Sannan yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, waɗanda Allah ya ce radiyallahu anhu. Abdullahi bin Mas'ud kenan. Ya ce da ya ci riba sau ɗaya, gwamma ya je yi zina sau ɗaya ɗaya har sau 36. La haula wala quwwata illa billah. To amma ɗan kasuwanmu guda nawa ne yake ci riba? Guda nawa ne yake ciniki ina? Annabi ya ce iza tabaya'tum bil ina wattakhastum aznabal bakri waraditum bizar'i wa taraktumul jihada sallallahu alaikum zillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Idan kuka yi ciniki ina, wani nau'i na cinikin riba, wanda a nan yana wakiltar dukkanin nau'i na cinikin haram. Idan ya kasance kasuwancinku kasuwancin haram ne, kasuwarku ba a kula da haƙoƙan, ba a kula da haddu da Allah a ciki. Waraditum bizar'i, kuka yarda da shuka, ya zama uwa duniya, kun bi uwa duniya. Inda duk aka ce ga taro ku zo a yi aikin Allah, ba ku zuwa. Amma idan aka ce ku zo don duniya za ku zubo, da za a ce ana neman duka wanda ke buƙatar naira miliyan 2 su haɗu lokacin subahim a bakin First Bank ko a bakin Intercontinental Bank ko Central Bank, wallahi matso-matson mutane sai an riƙa mutuwa. Bakin bankin sai maji ƙarfi ke kai, sai an sa 'yan sanda da sojoji ko? Amma an yi tsaye an masallaci an ce hayya alal sala, hayya alal fala, ku yi gaugawa zuwa ga sallah, ku yi gaugawa zuwa ga babban rabo, ku yi gaugawa zuwa ga ganawa da Ubangiji. Almusalli yunaji rabbahu. Ku zo ku gana da Allah. Allah ya ba da appointment, ku zo ku gana da shi. Wallahi sai a yi kira lokaci asuba ka shiga masallaci ka tarar da mutane kalilan. A yi kira a zahar ka same su kalilan. La'asar haka, magariba haka, isha haka. Amma in al'amarin duniya ne na samun kuɗi fa, to ai wannan shi'at waraditun bizar'i wa akhastum aznabal baqari, kuka bi duniya wajen neman dukiya kenan, kuka riƙa bindin shanu, wato wajen kiyo, wajen neman kuɗi. Wata rabtumul jihada, kuka bar ƙoƙari wa addinin Allah. Idan an tashi harkar addini kun ja baya. Wanda malaman jiya, 'yan mazan jiya da suka wuce, Idan an ce ga aikin addini, za su zubo dubu kan dubu. Amma ku idan an ce ga aikin addini, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi ɗan ƙaramin yaro wanda bai iya lissafi ba ma sai lissafi yawan mutanen da suke zuwa wajen aikin addini. Kun ku ga a makarantar Imamu Malik, wallahi kullun safe sai an ɗauki gawa, saboda matso-matson da ake yi, kullun safe sai an ɗauki gawa. Makarantar Imamu Darul Hijira kenan. Wallahi babu abin da yake himmar su tamkar abin da ya shafi addinin Allah. Baka isa ka raba su da addininsu ba. Amma mu a yau mun bi uwa duniya, a kasuwa idan ka shiga babu abin da muke face haramtaccen ciniki. Mu ne ce riba, mu ne idan wata Ramadana ya yi mu ƙara mahajojinmu tsada domin musulmi su wahala. La haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan mu ne cinikin algushu, a ɗibi abu mai kyau a gama da mara kyau ko? ‘Yan kasuwa sun san wannan. Madara wannan da kake gani, za a ɗibi garin fulawa a gama da ita a mutsi. Shinkafa za a ɗibi mai kyau da mara kyau a haɗe wuri ɗaya, sai a zuba mai kyau sama. Da an fara awo can ƙasa sai ka ga mara kyau. Babu wani abu da za ka zo sayi face sai ka cimma akwai jabu, akwai mara kyau wanda yake an yi algushu, an yi almundahana. Annabi ya ce man gashana falaisa minna, wanda ya muna algushu to bai cikinmu. Amma wannan algushu yana nan muna yi. Za a je China a ce ai shadda kaza muke so ku bugo muna, amma ku yi muna mai ƙaramin quality. Za a je kamfani kaza inda ake sayar da abu kaza, ku yi muna mai ƙaramin quality, sai a hautsina shi da mai quality mai kyau a kawo a kasuwa a sayar domin a zalunci mutane. Akwai nau'in kasuwanci daban-daban da muke cikin kasuwa, wanda yake wallahi babu abin da kasuwancin ke jawowa face bala'i. Dan shi ne sai Allah ya cire muna albarka a cikin komai namu. Dukiyar idan ka samu bata da albarka, kwana biyu ta ƙare, ko ka je akan hanya 'yan fashi su buge, ko wuta ta zo ta lashe. ‘Ya'yan da kake matattalin dukiyar kuma sai su rinjaye ka, su buwaye ka, su zama area boys. Ga sunan muna gani, muna haifuwar ‘ya'ya amma ba mu haifi halinsu ba ko? Sai ka haifi yaro ka kasa gane shi, wai wannan musulmi ne ka haifa ko Jacob ne ko Marcus, bai da bambanci. Kuma kai tsaye zai nuna maka bai tausayinka. Duk inda tausayi yake zai nuna maka shi bai da tausayinka, sai dai kai kai ta wahala, kai ta tausaye shi. Wani ɗan ma ya buge uban idan ya ga uban ya daɗe bai mutu ba, sai buge uban don ya kwashi gado. Wani ɗan ya haɗa baki da ‘yan fashi su zo su buge uban domin a kwashi dukiya. Sau nawa aka yi irin haka? To sai Allah ya mayar da mu cikin wahala, kasuwa wahala, gida wahala, a ko'ina. Idan dare ya kai da dukiyarka amma hankalinka bai kwanta ba. Wallahi akwai ɗan kasuwan da shagunan su akan hanya, bayan awa 2 awa 3 duk sai sun buga a cikin dare, ya wurin yake, babu wata matsala ce, eh, sannan ya aje, babu bacci. Gari ya waye tun da safe kuma dole a miƙe a fito kasuwa. Marece ya yi an taso kasuwa kuma a je wajen biyan bashi. Wani wuri ka je a faɗa maka bakar magana, wani wuri ka je ma 'yan area boys su tare. Jibi ka kwana can akan hanya, baka Lagos, baka Ibadan, baka Onitsha, baka ina. Wahala kawai kake ta yi, kana nan kana wahala, kwatsam kuma sai ga mala'ikin mutuwa ya sallama maka. Kaga baka ga duniya ko baka ga lahira ko? ‘Ya'yan kuma ka bar su da dukiyar, a gwada maka su ga screen, ga ka kana ɗanɗanar azaba, ga yaro can ya ɗibi ‘yan mata, dukiyar nan da idan aka ce ka ba da ₦1000 fi sabilillahi, kake ji kamar an ce ka keta naman jikinka ka miƙa. Dukiyar nan da kake ganin Allah bai da rabo a cikinta, to yau ga ka ka mutu, an sanya ka a cikin rami, matarka na can kwance tare da wani namiji.
Ga 'ya'yanka nan sun kwashi 'yan mata, sun kwashi giya, sun kwashi mai dukiyar, ana ta lalata ta. Zuwa 'yan shekaru kuɗin sun ƙare, wannan ya zama ɗan fashi da makami, wannan ya zama area boy, wannan ya zama kaza, wancan duka yaran sun firgice, sun zama ma al'umma fitina. Inda duk suka je suka yi taɓanna, sai a ce Allah dai ya ɗebe muku. Sai a ce wagga wa'yan gababbukun ɗiya, wagga baka haihuwa, wagga menene. Ai ta zagi, ka bar ma duniya annoba kuma ga kacin ciki wata annoba. Wannan kuma sakamakon bin waɗanda suke ganin rayuwar duniya ita kaɗai ce rayuwa. Kai ko ga ka san akwai rayuwar lahira, amma kuma ka bi su. Allah maɗaukin sarki ya ce fala yasuddannaka anha man la yu'minu.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فترضى.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya kai Annabi Musa, ana nufi al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Fala yasuddannaka anha man la yu'min biha. Wanda bai imani da ranar lahira ba, kada ka sake ya kange ka ga mata tattali. Idan dai ka yi imanin yayi yayi ya ɗauke ka daga imanin kaki, to shi kan bai imani ba, to zai yi ƙoƙari sai ya hana maka yi ma lahira tattali. Sai ya riƙa nuna maka lahiran nesa. Shi dai bai ma yi imani da ita ba kwata-kwata, amma kai kuma sai ya riƙa hangar da kai cewa lahira da nisa. Ai ko yau kana da shekara 80 saura, to a ɗauka kana da 80. 80 nawa aka yi baya? To sai kange ka gai mata aiki. Kana nan yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ashe 80 ɗin nan da ashe kwana 80 ne, ko kuma sa'o'i 80 ne, ko minti 80 ne. Kwatsam sai ka ji mutuwa saman kanka. Ka juya don Allah a baka dama, a yi maka jinkiri ko da na sati ɗaya ne ka gyara duka ɓarnar da ka yi. Shi kuma inna ajalan lahi idza ja'a la yu'akhkharu. Shi ajalin Allah idan ya zo ba a jinkirtawa. Da ya zo tabbas za a ɗauki rayuwarka nan take. Don haka kada ka saki wanda bai imani da yinin lahira ba ya kange ka ga mata tattali. Wata ba a hawahu ya bi son rayuwar shi fatar da ya halaka. Shi ya riga ya bi son rayuwa ya halaka. Don haka kai ma haka yake son ka bi shi. Dama su kafurai haka suke. Idan dai baka bi su ba to ka sassauci, shine gurinsu. Ba 'yan kasuwa ɗaya ba, idan ka shiga ofis za ka cimma kuma kwatankwacin haka. Inda mutum guda zai kwashe dukiyar da mutum 1000 za su iya amfana da ita. An kawo magani na asibiti, mutum ɗaya ya kwashe ya kai ɗakin sai da maganin shi, ya kai shagon sai da maganin shi. Ga marar lafiya suna ta mutuwa a cikin asibiti, ga marar lafiya suna ta tagayyara, wasu suna cikin zogi da raɗaɗi mai tsanani. Maganin ya kwashe, an ba shi kuɗi ya sayi babban gida, ya sayi babban mota, shi kenan buƙatar shi ta biya. Haka za ka samu a kowane yanki na ofisoshi, za ka samu kowane ofis ka shiga akwai irin nau'in cutar da ake yi. Kuma kada ka ce arna suke yi, wallahi wani abu ma da musulmin ke yi, wasu arna ma har suna jin tsoron su yi shi. To duka wannan tsari ne na rayuwa na waɗanda ba su yarda da akwai ne lahira ba. Gani suka idan suka yi cutar suka kwashe, sun kwashi banza. Kai ko da kai imani da cewa yinin lahira zai zo, bayan ka mutu za a yi busa a cikin ƙafo. Idan a yi busa a cikin ƙafo, dukkanin mataci za su tashi, tun daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa mutum na ƙarshe da ya mutu a doron ƙasa, duka za mu tashi ga baki ɗaya. Za mu miƙe, Allah Maɗaukakin sarki zai mana hisabi. Shi kuma Ubangiji, wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai zaluntar kowa. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara, wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Wallahi kwatankwacin azara na alkhairi ko na sharri idan ka aikata zaka gan shi.
Waɗanda ka ci haƙƙinsu za su zo su kewaye ka, ya Allah, wani ya ci haƙƙinmu, ya kwashe muna kuɗi, ya kwashe muna magani, ya kwashe muna menene, ya kwashe muna menene. Wallahi za a riƙa shira cikin ladarka ana ba su. Idan ladarka ta ƙare kuma, za a riƙa ɗebo zunubi daidai na yawan abin da ka kwashe musu a riƙa zuba maka. Sai zan babu lada, zunubi na ta ƙara girma. Kun ko ga wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Me yake kai mutum ga haka? Shine amince ma rayuwar duniya. Ka bi Yahudu waɗanda su ba su yarda da tsarin lahira ba kwata-kwata. Kawai abin da suke gani da an mutu shi kenan. Akwai musamman makabarta wadda suka yi, wadda idan aka mutu za su turbuɗe mamata, biyan kuɗi ake miliyoyin daloli. Nan gaba idan kimiyya, technology ya kai ga a tayar da matacci, daidai Dajjal ya zo ko? Sharrul ga'ib yuntazar. To a wannan lokacin za a tayar da waɗannan gawawwakin. Su suna ganin babu wata rayuwa da za a yi lahira. Duniya ce kawai, wanda ya ji daɗi ya ji, wanda ya wahala kuma ta shawo shi. Wannan shine tunaninsu. Don haka ko zalunci ko menene, duk hanyar da za ka bi ka samu, lalle ne miƙe ka bi ka samu dukiya, ka ji daɗin rayuwa. Wanda rayuwar daɗi gare ta, duk a nawa rayuwar. Na tabbata daga shekara 1 har zuwa shekaru 20 cikin ƙurciya kake, baka kusa abin da daɗin rayuwa ba. Da bakin shekaru 20 ko ba kowane mutum ne ke samun jin daɗi ba ko? Yawa yawa sai an cimma 30, 40. Da kuma an cimma 50, in ma an ji daɗin an ji, in ba a ji ba kuma fa an shiga gangara. 60 sai ka ga mutum sai ya riƙa sanda, sai an samu dibi sa'an a karanta rubutu. An yi ritaya, an dawo bakin ƙofa gida an zauna, sai dai a ɗauki jarida a karanta. Ba a ƙullawa da kai, ba a walwalewa da kai. 70, 80 sai a ga mutum ya ruɗe, ya yi zaune, ya yi fitsari ƙasa zaune, ya zama majikoki liability. Kaga an bashi daga shi sai 'yan ƙananan yara suna wasa da shi, kowa ya fita ya kama gaban shi. Idan ya ɗanɗana abinci mai zaƙi bai jin taste, idan ya ɗanɗana abinci mai bai da wani taste ga bakin shi, babu wani daɗi. Kullum tunani ne, wane ya mutu, wane ya mutu, wane na ya mutu, wane abokin aiki na, wane abokin karatu na, wane abokin gashin fara, wane min, duka kowa ga sunan. Ware-waren shi ma sai an lissafa, sai an ce unguwa kaza ai akwai ware shi, unguwa kaza akwai ware shi. In ma ka rayu a haka za ka ƙare. Idan za ka miƙe sai an riƙa ka, wani ma sai an mishi keken guragu ko an riƙa tura shi a sama. To ina daɗi yake a cikin irin wannan rayuwar? Wanda cikin 20 ɗin nan zuwa 40 zuwa 50 ciki ne kake gwagwarmayar rayuwa. Yau a ɗauke ka da ofis ɗin da kake, gobe ‘yan fashi su tare ka in ɗan kasuwa ne, jibi a yi maka gobara, gata matarka ta ɓata maka rai, kashe gari kuma ka wayi gari ba ka da lafiya, wani lokaci ka wayi gari talauci ya maka sallama, wani lokaci ka haka dai matsalolin rayuwa, in wancan ya ƙare wannan ya taho, cikin wannan ɗan lokacin ne. In ka ji daɗin ma ka ji, in ma baka ji ba shikenan ba za ka ji ba. To rayuwar ta duniya a nawa? Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Law kanatid dunya ta'dilu inda Allahi junaha ba'uda ma saqal kafir minha shurbata ma." Da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah, to da kafiri bai sha ko da kurɓin ruwa a cikinta ba. Wallahi duniya ba komai bace. Duk da yake shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi Isra'i da shi, an gwada mishi mecece duniya. Aka wuce da shi gun wata tsohuwa, irin tsofaffin nan waɗanda ko turin su kai da kasa hannu kaɗan ture ta kaɗan ta faɗi, shi kenan sai batun gangara a lahira. Ya ce wace tsohuwa ce wanda aka ce mu je, mu je, mu je. Daga ƙarshe mala'ika Jibril ke cewa wannan tsohuwan da kake gani ita ce duniya.
Abin da ya rage ma tsohuwan nan ta mutu shi ya rage ma duniya ta tashi. Waton ta ci ta suɗe, an yi aski, an yi tsakakkai, yanzu aski ya komo ga goshi ko? Duniyan ta kusa ta tashi. Don haka baka ci kasuwa ba sai rumfa ta far maka. Waɗanda suka yi shekaru dubbai dubbai can da suka wuce su suka ci duniya, kai yanzu suɗi ne kawai, an ci an cinye. To amma me sai a yanzu da duniyar ta kusa ta tashi, sa'an nan ne ma mutane suke ƙara rafkanuwa, suke ƙara firgicewa a cikinta. Saɓon Allah wanda ba a yi dama yau an ƙirƙiro shi. A can da akwai saɓon da ba su taɓa jin labarin shi ba wallahi, amma yau gashi ana yi ga fili a doron ƙasa, ba a tsoron kowa ko ba a tsoron komi. Babu mamaki Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, ya ce iktaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabin mutane ya kusanto su, kiyama ta kusa ta tashi. Ta amrullahi, amma wa hum fi ghaflatin mu'ridun, suna cikin rafkana, suna koma su kawar da kai. Ga alamomin na tashin kiyama nan ɗaya bayan ɗaya suna ta bayyanuwa, waɗanda annabi ya karantar a cikin Alkur'ani da kuma sunna, ga sunan daban-daban, amma mutane sai kawar da kai kawai ake yi. An runtse idanu ana biye da Yahudu, su kuma har ganin hotonmu suke yi, suna ganin duk wanda ke da irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai ya aje shi a gefe ya ce wai wani na ba shi sha'awa. Suna ganin ya girman hoton irin wannan mutumin, ya rashin hankali irin wannan mutumin, ya rashin tunani da rashin lura na irin wannan mutumin wanda zai aji irin Annabi Muhammad. To idan ka aji Annabi Muhammad, wane ne kake ganin ya kai wata daraja wanda za ka ɗauka? Akwai wanda za ka ɗauka idan ka aji annabi? To don me muka aje karanta ba annabi ga baki ɗaya muka kama karanta wai Yahudu? Don me annabi bai burge mu a yau, Yahudu ke burge mu? Yau idan aka ce ga malamin addini, wallahi bai burge ka, amma idan aka ce ga farfesa ba, ko idan aka ce ga likita, dokta ne wannan, ta yaga yana burge ka. An kada kai ana ganin cewa wannan babban mutum ne. Malamin addini fa sai a ɗauka ba kowa ba ne. To dama a haka al'ulama'u warasatul anbiya, in malaman ba kowa ba ne, su ma annabawan ba kowa ba ne ga idon mutane. Kun ga a daidai kenan lokacin da addinin ma ba komai ba ne ga idanun mutane. To dama haka Yahudu suke so, su cire ka daga addinin baka sani ba, gazwatul fikr. A cire ka daga addinin ka baka sani ba, a aza ka bisa ga wani addini. Kai kana zaton cewa kana musulunci amma ba musuluncin kake yi ba. Tunda duk da tunaninka, ƙwaƙwalwanka, idan an fitar da tunaninka zunzurutu, babu tunanin Allah a ciki. Wallahi da yawa yawan mu idan an fitar da tunaninmu ba tunanin musulunci ba ne. Ka koma magabatanmu ka ga menene tunaninsu. Wallahi cikinsu babu wanda ke tunanin ma me zai ci gobe. Kowannensu abin da ke tunani ya zai haɗu da Allah. Inda dattijon musulunci irin Abubakar as-Siddiqul Akbar zai kwanta yana kuka da hawaye. A ce ya Ababakar kuka na me? Ya ce bai ma Allah komai ba, ina tsoron ya zan riski Allah ne, shi yasa nake kuka. Mutumin da annabi ce Abubakar fil janna, mutumin da annabi ce law kuntu muttakhizan khalilan min dunillahi lattakastu Abubakar khalila, mutumin da annabi ce ahabbun nas ilayya Abubakar, mutumin da annabi ya ce Abubakar wa Umar sayyida kuhuli ahlil janna, mutumin da annabi ce ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakr. Ka dibi girman Abubakar As-Siddiq al-Akbar, amma kuka yake yi. To idan irin Abubakar na kuka, kai ina ka samu hauren dariya da za ka saki kafa a cikin duniya ka ga cewa duniya a bar zama ce?
Babu mamaki Allah Maɗaukakin sarki ya yi wani nemo yake cewa alhakumu takasur. A takasur son tara jin daɗin duniya, son tara manyan gidaje da manyan motoci, alhakum ya shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, har sai kwatsam ka ji kanka cikin kabari. Wallahi kana garin neman tara jin daɗi ko baka tara shi ba, domin yau wanda fi kowa kuɗi a duniya bai ji ya gamsu ba, domin ku tsaye ke wajen neman su ko kai ma da baka da kuɗin ya kofi ka son kuɗi, domin ku ya kasa ya tsare bai waccan ƙasa bai wannan ƙasa, kullum cikin neman kuɗin da yake. To haka ɗan adam kana nan gari neman jin daɗi hatta zurtumul maqabir, har sai kwatsam ka ji kanka a cikin kabari, mala'iku su ne maka tambaya, ma rabbuka wa ma dinuka wa ma ilmuka wa ma sha'an hadha allazi bu'isa fikum. Ka kasa ba da amsa, sa'an nan ne za ka hankalto ka gane cewa ashe kayan makanka babban kuskure. Don haka yan uwa musulmi, kada mu biya ku. A can jiya irin kafiran da suka wuce sun yi imani da cewa idan an mutu ba a tashi. Wasu daga cikinsu kuma an samu masu ganin idan an mutu ma to za a tashi, sai dai an tashi masu bautan gumaka su ne za su samu riba. To a yau kuma muna da abin da muke kira modern secularism, wanda Yajuju da Majuju su suka karantar da mu. Gog and Magog, ƙasashen yammacin Turai su suka karantar da mu wannan aƙida. Suna da ita wadda sun ɗibe ta sun jefa cikin ilimin kimiyya. Akwai malaman kimiyya tun irin su Jean Baptiste Lamarck, waɗanda suka yi ƙoƙari su nuna cewa ba Allah ya halicci halittu ba. Ya yi theory na organic evolution. Ya wuce aka samu irin su Erasmus Darwin, sannan aka samu irin su Alfred Russel Wallace, aka samu irin su Charles Darwin, the father of modern secularism, uban kahircin duniya na yau, wanda duk abin da kaga Yahuda na yi yau bisa ga abin da ya gina, bisa ga foundation ɗin da ya gina, bisa gare shi ne suke aza gini. Sun yarda da cewa ba Allah ke halitta ba, halittu yanayi ne ke yin su. Kawai yanayi shi ya halitta, sai ga halitta ta kasance. Sannan yanayi kuma in ya zo sai halittar ta mutu. Sannan yanayi tsinta halittu yake yi, waɗanda suka fi dacewa da yanayi su rayu, waɗanda ba su dace da yanayi ba kuma su mutu. Haka ake ta tafiya, haka ake ta tafiyar duniya, ko ba ƙarewa za ta yi ba. To sai gashi nasu binciken da kansu kuma ya ƙaryata su cewa wallahi tashi za ta yi. Akwai Stephen Howard, wani professor ne na astrophysics a ƙasar Ingila, wanda ya bugi ƙasa ya ce duk yanda aka so, duk yanda kimiyya ta girma, duniya ba za ta shekara 200 ba, za ta tashi kamin ta ɗora shekara 200. Ya ce saboda akwai wasu forces ƙarƙashin ƙasa waɗanda suna nan suna ta ginuwa, wani rashin zama lafiya da rashin kwanciyar hankali wanda yake cikin ƙasa da fitina wadda za ta fito, da wannan fitinan ta fito za ta yi ɗaiɗaiɗai da duniya. Za a sanya duwar wasu su kasance duka sun nuke, ƙasa ta niƙe, komi ya ƙare, shi ke rayuwa ta ƙare. Sannan ga lissafin da suka yi na nuclear fusion wanda ke faruwa a cikin rana na deuterium hydrogen molecules da suke reaction, nuclear reaction. Wata rana za a kai lokacin da rana za ta ƙare. Ranar ta yi zama lokacin da take kala jawo kamar jan garwashi, sannan ta komo ta yi zama lokacin da take kala ta ainihin abin nan a blue. Nan gaba kaɗan kuma ranar za ta rikide ta sake koma wata kala ta ƙare. To da ranar ta ƙare shi kenan, step by step take tafiya, ta yi step O, step B, step A, step G, step K, haka za ta kama tafiya har ta ƙare.
To za ta cimma matakin da idan ta ƙare, duniya za ta yi ƙanƙu, jinin jikinka zai ƙanƙara, babu mutum gudana duk wani abu da a ruwa. Za a koma a wani ma'auni na sanyi da suke kira universal temperature of a minus 175 degrees Celsius. Haka yanayi zai koma, don haka komai zai kankara. Hasken rana zai tafi, babu photosynthesis, babu green plant. Taurari za su gurɓace, shine idza shamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat. Idan rana haskenta ya ƙare, taurari su kuma suka gurɓace. Kun ga lokacin ne suka yi calculation suka gano zai zo, yana nan tafi gaba. Haka ma akwai abin da suke kira big crunch. Haka ma akwai abin da suke kira big bounce. Akwai abin da suke kira big freeze. Duk hanyoyi na da duniya za ta bi ta tashi. Akwai abin da muke kira big crunch, wanda suka ce duniya za ta kama rage girma ta matse, kama bada'ana awwala khalqin ko nu'idu, kamar yadda muka fara halitta farko haka za mu mayar da ita. Duniya ta fara a point like a proton, to haka ma nan gaba za ta sake koma wannan point ɗin ta yi shirinkin, shi kenan ta kare. Don haka karatun kimiyyar su ya tabbatar da cewa za a tashi duniya. To amma ina hasadar Annabi Muhammad, idan dai har duniyar za ta tashi, to kowan yaya labarin duniyar yake? Wa ya halicce ta? Wa zai tayar da ita? Wane sun san da cewa sai an dama addinin musulunci, addinin da dukkanin addinan duniya sai da akwai addinin musulunci. A ƙasar Indiya wani littafi ne wanda suke kira Purana, volume 18 ne. A cikin volume 18 akwai Bhavishya Purana, wanda ya zo da cewa za a samu wani manzo mai suna Muhammadu, zai zo cikin Larabawa ya tsalkake Larabawa daga bautar gumaka, sa'an nan ya wanke duniya daga dukkanin datti. Wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya kauce mishi kuma ya halaka. Indiya suka ce littafin nan suna riƙe da shi sama ga shekara 4000 da suka wuce, kuma sunan Muhammad yana cike baro-baro. Idan aka duba cikin Christian Bible din, shi ma sunan Muhammad ya fito a cikin Bible Solomon Song cikin Old Testament. Ya fito a Hebrew text nashi cewa Muhammadu ga sha ambace shi ciki. Da suka tashi sai suka fassara Muhammad in English. Fassarar ma suka sake fassara ta. Fassarar da aka fassara suka sake fassara ta, sai suka bar da suna. Sai aka ce a ɗauko original text, wanda original text ɗin akwai shi preserved, yana nan a cikin Oxford University library nasu, cewa lalle Annabi Muhammad ya fito a cikin littafin Bible, Old Testament, Solomon's Song. Sannan ga abin da ya fito na Annabi Musa na cewa za a aiko annabi like me. Ga kuma abin da aka zo cewa Annabi Yaƙubu ya tara ‘ya'yan shi, Jacob, shi na Israel ko? Yana faɗa musu annabcin Allah zai zauna cikin ku matsawon wani mutum bai zo ba wanda ake kira al-Islam. Sai sun ka fassara al-Islam da Shilo. Shilo kuma a je a binciki dictionary menene Shilo. Shilo na nufi al-Islam. Al-Islam wane ne ya zo mana da al-Islam? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka duka littattafan addinan duniya, su addinin Fasi, addinin Buda, addinin Hindu, addinin menene, idan aka duba littattafan duk za a ga sunan Annabi ya fito. To wannan abin bai musu daɗi ba. Idan aka koma kuma kimiyya, Annabi ne cikin kimiyya baro-baro. Duka labarin da yake bayarwa a cikin Alkur'ani da hadisai ga sunan ganin su ake yi. Iktarabatis sa'a wa shaqqal qamar gashi sun gani. Alqawlu fis sama'i gashi sun gani. Azabul qabri gashi sun gani. Annabi ya ba su labari marajil bahraini yaltaqiyan gashi sun gani. Annabi ya ba su fihi ma.
Wallahi babu abin da annabi ya ba su labari wanda ba su gani ba. Don haka scientifically sun tabbatar da Annabi Muhammad manzon Allah ne. Idan sun koma addinance kuma sun tabbatar da manzon Allah ne. Ya za su yi? Sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. To hassada ba ta bari. Dama babu ciwo wanda ɗan adam yake fama da shi mai muni kamar hasada. Ɗan adam bai taɓa rashin lafiya wadda ta kai girman hasada ba. To hasada ta riga ta cika zukatansu, ba su imani. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da kowace irin aya ta zo musu, wallahi ba su imani. Mafita kenan, to su tashi tsaye suka cewa sun yaƙi addini na Annabi Muhammad. Inda ake sa bindiga a yaƙa, a sa bindiga. Inda bindiga ba ta shiga kuma a yi gazwatul fikir, a kwashi akwatin talabijin, a karantar da kai abin da ba za ka iya karatu shi a jami'a ba. Kai ma idan ka karantu ka je ka karantar, wanda ka karantar ya karantar, ai ta yaɗa barna a doron ƙasa har a wayi gari a cikin ƙasa la yuqalu fil ardi Allah Allah. Har a wayi gari in an roshe ɗakin Ka'aba ba mai damuwa. Har a wayi gari rijiyar Zamzam a rine ta da jini saboda bala'i. A wayi gari mutum ya wuce akan kabari, faitamar ragu alaihi, ya faɗi ya birkiɗa akan kabarin, ya ce ya laita ni kuntu makana sahibi hadal qabr, ya kai cuna ina ma a ce ni ne bagiran ma'abuci wannan kabarin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a wannan lokacin bai da addini, ma bihi illa bala, babu abin da tare da ɗan adam face bala'i, an raba shi da addini ne. Don haka yan uwa musulmi mu yi takatsantsan. Waɗannan kafuran da ke burge mu, suke ba mu shawa, suke ɗaukar idonmu, suke ɗaukar hankalinmu, babu shakka mutane ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, kuma su ne Allah yake magana a kansu a nan. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahr. Suka ce babu abin da ke halakar da mu face nature. Addaha shine nature, zamani shi ke halakar da mu, yanayi na yau da kullum shi ke halakar da mu. Wanda ya mutu ya mutu naturally, wanda aka haifa kuma natural way ne na haihuwa. Shi kenan rayuwar, everything is controlled by nature. Shi na wani daga cikin takadarai cikin su ce God has no contribution in the creation of the universe. A wani kauli nashi kuma in the creation of man. Ya ce Allah bai da wata gudunmuwa da ya ba su a wajen halittar duniya, haka ma bai da gudunmuwa wajen halittar ɗan adam. Ɗan adam kawai ya samu kanshi ne. Wanda suka ɗauka tarihin talin-talin cewa babu ta ta haifar da wata ziriyar azara. Wannan azaran ta ci gaba da rayuwa, ta ci gaba da rayuwa, ta yi ta haihuwa. Ita ce ta ci gaba da haihuwa har ta haifi mutane, ta haifi jakuna, ta haifi dawaki, ta haifi raƙumma, ta haifi zakuna, ta haifi ƙwari ga sunan kala daban-daban, kuma ta haifi itace. Don haka da mutum da ice wasu guda ubansu guda, da mutum da kifi wasu guda ubansu guda. Ontogeny riƙa kuci da phylogeny. Suka ce a diba can cikin cikin ka lokacin halitta ka ta cikin ciki, sanda kake cikin ciki cikin ruwan mahaifa kake, ya nuna cewa kenan a tarihin ka ka taɓa zama cikin ruwa. Wannan cikin cikin ka shi ke nuna tarihin asalin rayuwarka, can tarihin ka ya koma baya. Tun da kake zaune cikin ruwa, don haka ya nuna ka zama cikin ruwa. Sannan tayi ɗan ɗan lokacin da yake cikin ciki yana da wani abu kamar bindi irin na shanu. Don haka ya nuna da kai da shanu kun yi zama uwa guda uba guda da biyu. Da dai dukkanin irin wannan nau'in na shiriri wanda daga baya suka canza wannan theory suka yi neo-Darwinism. Daga baya ma di neo-Darwinism din aka zo yanzu aka yi the collapse of Darwinism, cewa ƙarya ce zunzurutu.
Har wani ya ce duniya ba ta taɓa ɗaukar ƙarya kamar ƙaryar Darwin ba. Ba a taɓa ƙarya da ta girma ƙaryar Darwin ba. Wanda a kan shi ne duka aka gina shiriri ta abin da suke kira evolution. Uban 'yan science na duniya, Sir Isaac Newton, ya ce ya yi imani da Allah. Kuma duk halittun da kake gani alama ce ta cewa suna da mahalicci, kuma wannan mahalicci shi ya cancanta a bauta. Idan muka jaye Charles Darwin, idan muka jaye wannan Sir Isaac Newton, akwai Albert Einstein, ya ce "Science without religion is lame." Addini, science babu addini, ya ce gurgu ne. Uban 'yan genetics na duniya, Gregor Mendel, ya tabbatar da shi ma cewa lalle akwai Allah. Uban 'yan parasitology, Francisco Redi, shi ma ya tabbatar da haka, akwai Allah kuma shi ya halitta. Kai hasali ma philosophers irin su George Bernard Shaw suka tabbatar da cewa wallahi ma nan gaba ma kai addinin musulunci zai mamaye ko'ina. Yace, "As the Europe of today start to embrace Islam, the Europe of tomorrow will all be Islam." Don haka kada irin waɗannan mutanen su ɗibe mu. Babu shakka sun kwashi rabo mai yawa daga cikin Kiristoci. Yau da yawa daga cikin Kiristoci akwai waɗanda ba su yi imani da Bible ba. Suna ganin Bible shirme ne, suna ganin Bible shiriri ta ce. To shi ne suke cewa wa ma yuhlikuna illa dahar. Babu abin da yake halakar da mu face addahar, wato lokaci. Wannan yasa idan aka yi musu mutuwa sai su ce kai tir da addahar, bi isatin dahar, tir da dahar. To gashi ko Allah shi ke kashewa ko? Don haka aikin Allah ne suka ɗauka suka ba nature, suka ce nature ke, sai kuma su da suna Allah wadai da nature, tir da nature ta yi mana ɓanna yau. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu dahar, kada ku zagi addahar, fa inna Allah huwa dahar, domin Allah shine addahar. Ba wai ana nufin suna Allah ne addahar ba, ba kuma ana nufin zamani Allah ba ne. Ma'ana fassarar da suke baiwa zamani suna ba shi fassara ne na Allah, tunda sun ce wa ma yuhlikuna illa dahar. Ga ko gaskiya al'amari wa yake halakarwa? To sai sun ce addahar. Don haka addahar su Allah suke nufi da addahar. Shi yasa ku bar zagi addahar. Idan kuna zagin mai kashe mutane, to Allah fa kuke zagi, da shi ke kashe su. Sai ku zagi Allah amma ta sunan addahar. An fahimci wannan? Ta sunan zamani sai su riƙa zagi Allah. To sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hane su ga wannan mummuna aiki. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yaqulanna ahadukum ya qibata ad-dahr fa inna Allah huwa ad-dahr. Kada ɗayan ku ya ce ya ɓatancin lokaci, domin ko Allah maɗaukakin sarki shine ad-dahr, shine lokacin nan wanda su suke nufi. Duk da yake suna cewa lokaci, amma aikin da suke jingina ma lokacin aikin Allah ne, kuma akan shi ne suke zagi. Wannan hadisi yana a littafin al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, hadisi na 3690. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine Allah maɗaukakin sarki ya mai musu da raddi ya ce wa ma lahum bi zalika min ilmi. Kuma wannan abin da suke faɗi, wa ma lahum bi zalika min ilmi, ba su da wani ilimi akan shi. Faɗi ne kurum suke yi, suna faɗin nature ita ke kawo abubuwa, ba su da wani ilimi na hakika kan wannan. Idan an ɗauki Darwin's theory, sai a tare da theory ne kawai. Menene theory? Ra'ayi da zato. Duka abin da ka ji an ce ma theory a science, to ra'ayi ne kuma zato ne, ba a tabbatar da shi ba. Unproved scientific idea. Idan ya zama an tabbatar da wannan abin, sai dai a ce mishi law. Ya zama law ba theory ba. To ba su da wani abu wanda suke dogara a kan shi face theory. Shi kuma theory ba ilimi ba ne. Theory zato ne, abin da ilimi shine yaƙini.
Don haka wa ma hum bi zalika min ilmin, ba su da wani ilimi akan wannan. In hum illa yazunnuna, su fa ba su zama ba face suna yin zato, suna yin theory ne kawai, suna imani da shi. Don haka yan uwa musulmi, kada a taɓa ɗaukan ka kan wani theory, a science ne ko a art ne ko a social science ne ko a ina ne ko a ina ne, kada a taɓa ɗaukan ka ga wani theory wanda zai sa ka yi ridda ga imaninka, wanda zai sa ka yi musun Allah ko kuma ka yi musu manzannin Allah, ko ka yi musu littattafan Allah, ko ka yi musu mala'ikun Allah, ko ka yi musu kaddara mai kyau da mara kyau daga wurin Allah take, ko kuma ka yi musu akan yinin lahira. Kada ka taɓa sakewa a ɗauke ka akan wannan. Wallahi Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar mana wa ma lahum bi zalika min ilmi, ba su da wani ilimi akan wannan. Shi yasa wane ne ya fara yin nashi theory? Bari mu ɗauko tun daga nan kusa-kusa, kada mu je can nesa, kada mu afka can nesa inda malaman suke irin su Tel da makamantansu. A'a, mu dawo na kusa-kusa a 1809 wanda ake kira Jean Baptiste Lamarck. Ya yi theory na use and disuse, inheritance of acquired trait. Sai ga shi tafiya ba ta tafi ba shekara 50, a 1859 an ƙaryatar da shi. Wa ya ƙaryatar da shi? Shine Charles Darwin. Before Charles Darwin, a 1858 ma an ƙaryatar da irin wannan theory. Wa ya ƙaryatar da shi? Shine Alfred Russel Wallace. Sannan aka buga littafi kwafi 1260 na On the Origin of Species by Means of Natural Selection na Charles Darwin, aka rarraba ma duniya. Bayan 'yan shekaru kaɗan sai gashi an gane Charles Darwin yana da kurakurai, sai aka yi neo-Darwinism, aka yi ma Darwin gaskiya ana mata gyaran fuska. Ran da aka saukar da Qur'ani, kaji an ce na an gyara nan, can an yi kwaskwari ma can. Ashe duka waɗannan theories ɗin zace zace ne kawai. In hum illa yazunnu. Su fa ba wani abu ne suke ba kurun face zace zace. Idan sun yi zato, sun yi tunani, sai su ɗauka, sai su aza, su mai da shi wani ilimi wanda an wajibi ga al'umma a karanta. To ka karanta, sai dai kada ka yi imani. Allazina yastami'una al-qawla ko fayattabi'una.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allah madaukakin sarki ya ce allazina yastami'una alqawla, waɗannan da suke yin sauraren zance, zancen nan daɗa tiyori ne ko wani ra'ayi ne na wani malami ko menene, idan sun saurara fayattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawun zancen. Abdullahi bin Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, ya ce shine mutum ya zauna ya saurari wani bayani wanda cikin bayanin nan akwai surkin gaskiya da ƙarya a ciki, sai ya tace ya ɗauki gaskiya ya aiki da ita, ƙaryan kuma sai ya watsar da ita, ya zan bai ƙara ta gaba, bai ba da labari a kanta. Allah madaukin sarki ya ce ula'ika hum ulul albabi ko ula'ika allazina hadahumullah, waɗancan su ne waɗanda Allah ya shiryar. Masu saurare su tace su ɗauki mai kyau su watsar da mummuna, su ne waɗanda Allah ya shiryar. Wa ula'ika hum ulul albab, kuma waɗancananka su ne ma'abuta hankali, they are intellectuals, su ne intellects, masu hankali, masu basira. Don haka ashe idan ka karanta ka tace, madalla. Abin da yake da illa shine ka karanta ka kasa tacewa, ka haɗe wuri ɗaya tsakanin abin da ya inganta da wanda bai inganta ba, ka game kawai kai ta aiki da su. Wanda da yawa daga cikin mutanen mu aikin da suke yi a yau kenan. Idan sun karanta bokon, abin da bai daidai ba sai su game shi da wanda yake daidai kawai su yi ta aiki da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ba da siffar su dai ta gaba. Yace wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iza tutula alaihim ayatuna, kuma idan aka karanta musu ayoyinmu, aka buɗe alƙur'ani aka karanta ayatuna bayyinatin, ayoyinmu waɗanda suke bayyanannu, ma kana hujjatuhum, babu abin da ya zamo hujjarsu wanda suke mayar da raddi da shi, illa an qalu utuna bi aba'ina, face su ce to ku zo mana da iyayenmu waɗanda suka mutu. Idan sun tashi sai su ba mu labari su ce mun mutu kuma an tayar da mu, ai muna azabar kabari, an haɗa mana Ƙur'ani gaskiya ne. To idan aka tayar musu da iyayensu za su yi imani. Akwai wanda ya ce ma annabi a tayar da iyayenmu, in fa an tayar da iyayenmu, in don duk a tayar da guda ba za mu yi imani ba, ko ya faɗa mana, sai dai a tayar da su zai yawa, kowannensu ya tashi ya ce lalle annabi Muhammad gaskiya yake faɗi, to sannan za mu yi imani. Kuma wallahi Allah ya musu haka, duk da yake haka ta faru ne ba a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a lokacin khalifancin ɗaya daga cikin khulafa ar-rashidun, wato Uthman bin Affan, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wani mutum ya mutu, tabbas kuma an tabbatar da ya mutu, har a yi mishi wanka an sanya shi a cikin likafani. To gabanin a yi mishi sallah sai aka bar ɗan uwan shi ya kula da gawar domin a je can waje mutane su shirya. Yana cikin ɗaki tare da gawa, sai ya fara jin wani sauti na fitowa daga gawan, kuma gawan tana motsawa. Nan take jikin shi ya ɗauki rawa. Zuwa ajima sai ga gawa ta kai zaune. Ya dubi idanu, ya ga idanu fa ba idanun mai rai ba ne wannan. Ya ce shin doguwar suma ce kaiwa ne ko bayan mutuwa? Ya ce ba doguwar suma ba ce, bal ba'adal mauti. Ya ce wannan abin da kake gani bayan mutuwa ne. Ya ce wallahi yanzu haka har sai da aka gwada mini annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muka gaisa da shi, kuma aka gwada mini mazaunina na aljanna. Ya ce Allah ya tayar da ni ne domin kawai in faɗa muku wasu kalmomi in koma. Wannan shugaban naku Usman bin Affan bawan Allah ne salihi, bawan Allah ne mai nagarta, ku bi shi kada ku sake ku yi mishi tawaye. Ya ce ni kaji zance na, sai ya koma kawai. Ina tashi ya ruga ya waje faɗa mutane. Aka zo kuma tabbas mutane suka ga alamu masu tabbatar da haka. Amma wasu na can waɗanda ba su yi imanin ba, ba su yi ba, tare da haka sun tabbatar da haka ta faru, wallahi sai da suka yi ma Usmanu bore. Suka ce Usmanu bin Affan azzalimi ne. Har ya fito ya taka mimbari Usman, wannan na Usman ne. Ashe kun ga hannun manzon Allah ya zama representative na Usman. Sahabai suka ci gaba da aza hannuwansu. Suna gama aza hannuwansu sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko da wahayi, yadullahi fawqa aydihim. La haula wala quwwata illa billah. Sannan ya ce a lokacin na fi kowa yawan dukiya. Na fi kowa yawan dukiya a garin Makka, amma yau kuma ina dukiyata take? Ga dukiyata ta ƙare. Ina na ce da ita? Ce wallahi duka ta ƙare ne wajen addinin Allah. Wallahi na aka samu wani takadari ma dutse ya ɗauka ya jefe shi ya mishi rauni a saman mimbari. Ashe kun ga kowace irin aya ta zo musu ba za su yi imani ba. To shine Allah madaukakin sarki ce wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin, kuma idan aka karanta musu aka yi musu tilawar ayoyin mu bayyanannu, ma kana hujjatahum, babu abin da ya zamo hujjarsu illa an qalu utuna bi aba'ina, face su riƙa cewa utu bi aba'ina, Wato ka zo mana da iyayenmu, ai utuna, ka zo mana bi aba'ina, da iyayenmu, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. A zo musu da iyayensu a tayar da su, kuma iyayen ba guda ba, a tayar da su zai yawa, su tashi su ce Annabi Muhammad gaskiya yake faɗi. Idan aka faɗa musu, to sai su je su yi mitin, su yi shawara, in sun ga ya kamata su yi imani sai su yi, in bai kamata ba kuma su ƙi imani. Akwai wata kisa mai tsawo a ƙarƙashin wannan, gashi kuma ana gwada mini lokaci. Bayani ne mai matuƙar muhimmanci. Sa'an nan ga kuma bayani akan yinin kiyama, wanda shi ma akwai girgizawan zukata gare shi. Gobe insha Allahu ta'ala duka bayanan guda biyu za mu ɗauke su, za mu ƙarasa su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai bayanin littafi da mutane suka tsawwala.
Ana yin addu'an lokacin da ladan yake kiran sallah ko bayan an gama? Domin akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karanta bayan kiran sallah.
Bayan kiran sallah za a karanta. A wannan lokacin tsakanin kiran sallah da kiran sallah ba a mayar da addu'a. Idan aka yi kiran sallah gabanin a yi iƙama, to idan kana da buƙata ka miƙe ka roƙa. Ka roƙi duk abin da kake nema ga Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa. Wani zai ce na roƙa ko ban ga buƙatar ta biya ba. To addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya fi ka sani inda ya fi cancantar a sata. Babu mamaki gobe Allah ya hukunto maka da cewa za ka yi haɗarin mota, ƙafarka za ta cire, hannunka kuma guda zai cire, kuma gidanka zai yi gobara, ɗiyarka za ta mutu, matarka za ta haukace. Iyakan masiba annan ko? To sai ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ina buƙatar 50,000. Da 50,000 da waccan masiba wane ne mafi girma? Masiba ko? To sai Allah ya ce to makin 50,000 ɗin nan a sanya mishi wannan addu'a ta kasance mishi kariya ga waccan ƙaddarar. Sai ka waye gari lafiya lau babu abin da ya faru gare ka, baka samu 50,000 ba sai kai ta faɗa. Da an baka 50,000 an gama ka da waccan musiba, ai iyaka fitina annan ko? Ba 50,000 ba sai ka kashe miliyan ma baka magance wancan abin ba. Allah madaukin sarki ya taimake mu.
To tambayar shi ba magana shi ta biyu ya ce wai don Allah a taimaka a fitar musu da kasan ɗin aikin hajji da umra na ɗaya, domin wanda muka saya a bara na biyu ne, mun ji daɗinsa, muna amfana da wannan kasan sosai. Allah ya ƙara ma mallan lafiya da ilimi domin ya irin waɗannan aiki.
Eh to, wato aikace-aikace ne, wasu aikace-aikace na yi su, wasu kuma ba a kammala ba, aiki ne masu wahala. Akwai littafi na aikin hajji wanda kusan yana daga cikin mafi girman littattafai da aka yi na Hausa na aikin hajji, wanda a da can gaskiya rashin samun masu ɗaukar nauyi shi ya hana littafin ya yaɗu. Da zai yaɗu tare da wannan kaset ɗin, ka ɗauki littafi ka karanta ga kuma kaset, ana yi maka bayani, ana nuna maka ɗakin Ka'aba, a nuna maka Arafa, a nuna maka komai, ana bayani daki-daki, ana gwada maka ibadar ga yadda ake yin ta. To yana da wuya ka ga masu zuwa su yi aiki hajji ba kamar yadda Annabi ya yi ba. To amma irin waɗannan ayyukan sai an samu waɗanda da dukiya irin ta su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su dai ke iyawa. Tunda aiki na wanda sai an kashe kuɗi da yawa. DVD nawa za a kashe? Akwai ayyuka ire-iren waɗannan, duk da layya mun irin wannan. A je a ɗauko maka, an ce Annabi ya ce rago kaza bai layya, sai a je kasuwa a ɗauki irin ragon, ana bayani, ana gwada maka ragon. Ga koma yin layya, ga hukunce-hukuncen da suka shafi layya, ga yanda ake yanka rago, ga yanda ake mi, ga yanda ake sarrafa nama, ga ko ibadodi dai ga su ana bayani kuma ga shi aikace. Irin wannan fa akwai buƙatar za akwai wata Islamic center haka wadda ke ɗaukar nauyin waɗannan abubuwan, da ko masu hannu da shuni, masu dukiya irin ta su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin ta su Usman bin Affan, irin ta su Abdurrahman bin Auf. To yin ga su komi sai haga ya tafi lafiya lau, sai a yi araba kyauta ga jama'a. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To a nan za mu dakata insha Allahu ta'ala. Gobe sai a yi ƙoƙari a fito cikin lokaci saboda akwai karatu mai girma tare da kuma neman taimako wanda ake so duka gabaki ɗaya a biya basussukan da suke kanmu. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, Ya albarkace mu da kasancewa cikin masu dacewa da Lailatul Qadri. Ya Allah, ka albarkace mu da masu cikin masu samun rahama da kuma gafara ta wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Ya Allah, ka kare mu daga dukkanin miyagun ƙaddarori. Ya Allah, ka zubo muna alkhairin ka da albarkaka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Ya Allah, ka tsare mu daga sharrin duk wani abu mai cutarwa. Ya Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, ya Allah, ka ba su. Waɗanda ke da lafiya, ya Allah, ka ƙara musu lafiya kuma ka ba su ikon bauta maka da lafiyar. Ya Allah, ka kare mu daga azabar kabari. Ya Allah, ka kare mu daga fitinar Dajjal. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga fitintinu da musibu yinin kiyama. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamarka a yinin da babu mai rahama face kai. Ya Allah, ka sanya aljanna firdausi ita ce makomanmu. Ya Allah, ka sanya mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna. Ka yi muna maganin duk abin da ya muna tsanani. Ka ba mu lafiya da zama lafiya a cikin al'umma. Ka kiyaye mu daga sharrin dukkanin wani mai nufin mu da sharri. Ka ɗaukakar da addinin musulunci da masu taimako addinin musulunci. Waɗanda ba su taimakawa, ya Allah, ka ba su ikon taimakawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.